Ka fa burge ni ba.
Amma da to irin wannan rantsuwan sai in tifa nawa ka sani.
Ba abin da ya sha maka.
Da can wofin. Ba
Kai jama'a. Ni ba wannan ba mata sai wanda aka ce da kace mun baro mu dana. Su su ɗauka mu mutu kenan.
Wa kana da kazo kana ta wani kana nufin me?
Mahaukata ba.
Kai ko kaga rabu da su ce su ta aikin banza. Yata. Ko bayan ba mu. Ɗanka ya kamata ya aure a kudu kaga ƙara ka rabu da su ɗan uwan gaba ɗaya.
Su can su nasu zumunci.
Su za su zumuncin. Ha da kake nufi? Ba abin da ya sa ka gani fa. Wai rantsuwa menene rantsuwa menene?
Kana nufin da yar wajen ka da dan wajen.
Wai suna zaton mun mutu.
Dr. Musa! Dr. Dr. Musa! Dr. Musa! Dr. Musa! Dr. Musa!
Ani kai Hausawa fa sun ce daga dan wasa so yake bullewa. Karin je garin wasa wai in gwada ta ko tana son shi ko ba ta son shi, ni kuma ta faɗa cikin so.
Gaskiya Kwarai da gaske.
ne za a yi abin kunya.
A kakka da
iya ba gaskiya. Ai ka je kawai. Yawwa. To shikenan tunda kun insisting ne ba damu. Akwai zan je.
Ba da mahaifiyar wannan yarinyar ba da ni ma
Na san kana da kirki. To ba wai raina aka ba, amma ka dinga karawa akan wanda kake da shi na da. Ka ji ko? Kar a yi wasa.
Kamar yadda Dakta Ado ya ba da wasiya cewa
Tashi ka tafi kawai, tashi ka fita a gidan nan, tashi ka tafi. Ka manta cewa ni ka hana ni kula kowa, na dogara da kai, kuma ka za ka ce mun wani iyaye sun zaɓo maka mata. Ba ka gaya wa iyayenka tsakanina da kai ba ne? Ashe dai duk wasu bayan da kake mun ƙarya ne. Tunda ni nuna mun kake iyayenka suna Allah Allah su ga auren mu da kai, kuma yau ka dawo min da wata zance cewa sun maka mata. Ka ma raina mu wallahi, ka raina mu ma hankali, ka raina mu hankali wallahi.
Sadiya, yanzu mutumin da ya gaya mutum zuciyarsa shi ne su, amma duk mutumin da ya koyi miki wani abu saboda gudun shan ƙarfin da gidan da bakin da ba.
Fita. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka fita. Ka gane? Allah baka naka, ni ma Allah zai haɗa da nawa. Ka tashi ka fita. Ka tashi ka fita dan Allah, bana son wata magana, bana son ji komai, ka tashi ka fita.
Zan iya fita.
Ni kuma abin da nake so da kai, idan ka bar nan kada ka sake zuwa nan. Kada ka sake takuwa ka zo wajena. Na tsane ka. Na tsane ka, na tsane ka, na ƙara maka. Tashi ka tafi. A'a, ka tashi dan Allah, tashi ka tafi, tashi kawai.
Allah ki bani Sadiya. In za ki iya yankan nama na ba ni. Sadiya, yau ne wannan ƴaƴan da kuma da ana ciwon na ba zan daina gaya miki. Duk duniyar nan ba yadda zan iya tunkara in daɗi a rayuwa ta sai ke. Duk duniyar nan ba yadda zan iya fuskanta baƙin ciki na da mai Dan Allah ki
Okay. Dakata. Ni fa ba wani zaƙin bakin da zaka mun yanzu. Tunda har ka samu wacce zaka aura, ka dawo. Yanzu dai ka tafi, amma ka da anjima. Tashi ka tafi. Tashi ka tafi dan Allah, tashi ka tafi. Na ji. Zan yi
To shi kenan ki kai mu hukunci. Yanzu da ban maganar iyaye kin san ba a cin amma ana cin amma fa ni ba wani kuke ki ba ne ba, duk da aka muna tare.
Shi ne ai na ce maka, shi ne na ce. Shi ne na ce maka zan yi tafiya.
Yanzu mata nawa aka ce ki?
Ni dai na ce maka zan yi tunani, shi ke nan. Tashi ka tafi dan Allah, zan yi tunani.
Zan dawo Sadiya.
Da yake sa yakan sa ni idan na kwanta bacci in dinga jin tunanin yanayin batun soyayya a cikin zuciya.
Ta bacci idan na kwanta. Ba na ma iya mamanta. Kai ne kawai kake zuwa min a mafarki ne, a'a a bayyane ne, a zahiri ni kaina na rasa.
Dan Allah.
Ka san ina son
Ai ni kuwa san kina so na. Saboda halittar rayuwar yanayin kulakulan soyayya da kike yi, ni kan tabbas na riga na san kina so na wallahi. Wallahi.
Duniya a rayuwata ina bala'in.
Abin da zan gaya miki, ki san irin zaman da za ki yi. Kar ki yadda ki ce za ki saki jikinki da maza yanzu ba su da kirki. Kina ji ko? Ki duba dai ki gani. Kina ji ko? Ki duba dai ki ga sauran yaran nan su Lantana ne, su wani Rabi, su wata Jiki, su waye, duk ba wani abin da ya kawo wannan. To ai ba kin san ba dole ba ne za ka sami yaro ka dinga gaggaya masa ka ce wannan ka ce wannan. Ko ba haka ba ne? Yau shi ne. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Na wuni, na gajiya, lafiya lau, madalla. To shi kenan.
A Maryam.
Na gaji.
Lafiya ƙalau. Amma Maryam, da Allah ki haƙuri fa, kar ki ce na dame ki. Gaskiya ba wani abu ba ne yake sa nake zuwa wurin ki illa so da ƙauna. Kuma abin da nake so ki tausaya wa shine Allah. Ki tausaya wa zuciya ta halin ta shi. In ba haka ba zan mori ba.
Ya kamata ka tausaya wa zuciyar da take so na.
Na san da haka Maryam, to amma ni din zaki duba. Na zo na farko, na zo na biyu, wannan shine zuwa na na uku. Amma ba kya saurare na. Idan baki saurare ni ba Maryam, ya zan yi?
Abin da zan gaya maka shine a gaskiya kaga ka zo ƙofar gidan nan na saurare ka. Idan ka sake zuwa a gaskiya ba zan fito ba. Kawai abin da zan gaya maka kenan.
Maryam. Maryam, tsaya mana ki ji magana ta ta ƙarshe. Maganan gaskiya ne shi. Abin da yasa nake zuwa wurinki ba wai yin kaina ba ne. Ahmad shi ya turo ne ce in zo wurinki domin in ya gwada ki ko kina son shi ko ba kya son shi.
Ahmad shi ya turo ka?
Tabbas.
To amma ai shi kuwa ba sai ya jarraba ni ya turo ka kafin ya san cewa ina son shi. Shi ma ya san cewa ina son shi.
To ni dai shi ya saka ni.
To dan Allah alfarma ɗaya nake so ka yi.
Ok, to kamata ne ta dani ke. Da shi ke. Ba damuwa, ni zan tafi.
Gashi dan uwanka Sani can zai aure, za a bar ka a can ƙarshe ƙarshen baya. Me amfaninsa?
Ai ni ma kamar insha Allah kamar ana gama karatu sai. Amma ba me wannan Ya na ganki ne a cikule, kin cikule kamar ma cikule.
Kamar ya fa?
Na ga yau ki ɗau zafi ne. Ko sanyi ba ki ɗauki.
Ka gani dan Allah, wallahi tallahi ni ka daman, ka takura ma rayuwata. Malam, ka dan daga min kafa, ka gani na janye bana yi dole ne.
To me faru ka?
Ba abin da kai ma, haka kawai wallahi na jin soyayya bana yi.
Ni za ki gaya maka? Ko kanki yayi zafi ne ne?
Ƙwarai kai na yi zafi, sai ka je ka nemi masu sanyin kai. Amma a yanzu ni nawa kan wallahi tallahi a tafashe ma yake.
Assalamu alaikum.
Ah, sweetie na.
Sweetie ki?
Ƙwarai kuwa. Ya aka?
Ya kai na gaji. Sai ke da mutum.
Wallahi ya wani zo sai wani gaya magana yana nema ya ɓata min rai. Tunda ka zo ai sai ka.
Wato daga wurin aiki nake wallahi, na ce gaskiya ba zan iya tafiya gida ba sai na zo na ga gimbiya ruhi na masoyiya ta balle na.
Allah ma.
Ba zan iya kwanciya ba ma da ranar nan saboda ni bacci nake ji yanzu gaskiya. Amma in ban ganki ba to baccin ba zai taɓa zuwa.
Allah ko.
Ita ke ma kin missing ɗina sosai.
Wallahi kwana biyu ban ganka ba. Ba waya, ba kai, ba wani labari.
To yanzu abin da yake faruwa shine tun da dai abin ya kai haka sai mu tafi can sai a samu kayan daɗi ci.
Masoyan duniya, masoyan duniya.
Lale da masoyan duniya, lale da masoyan duniya, lale da masoyan duniya.
Lale lale masoyan duniya, mu duka an gamsu, filin busa ake busar algaita lumbasu. Takun so baya wa mun tafi sashen hutawa, min yau zuga masoyan duniya mun zo holewa.
Lale lale masoyan duniya, mu duka an gamsu, filin busa ake busar algaita lumbasu. Takun so baya wa mun tafi sashen hutawa, min yau zuga masoyan duniya mun zo holewa. Lale lale masoyan duniya, mu duka an gamsu, filin busa ake busar algaita lumbasu. Takun so baya wa mun tafi sashen hutawa, min yau zuga masoyan duniya mun zo holewa.
So na yi biɗar fitauci, zobe nake nuna naci, sanyin so na yi kwaɗaici, zobe nake so amarci, na yau lakanin ƙauna ce masoyan duniya.
Jagoran lambarana, yau ka zama mallakina, fata daga sannan jagorana, ni ya tafa tafa kai na kaso ne hangawa. Lale lale masoyan duniya, mu duka an gamsu, filin busa ake busar algaita lumbasu. Takun so baya wa mun tafi sashen hutawa, min yau zuga masoyan
Alhamdulillah, suna nan lafiya.
To ga kai ga ta ya ka gani kai tsakanin ka da Allah.
100% 100%.
To shi da wani so amma daman ba wani abu ba ne. Wannan abokina ne kuma amini na ne.
Gaskiya.
Wato jinin sa Hudu ne su kuma su irin dai a saba saboda kar a haɗa hanya ba a san juna ba. Kuma mun yi zama na amintaka, amini na ne wanda ina ganin komai da ya shafe ni kamar ya shafe shi. Kuma ce yana da kyau a gaisa saboda kar ku haɗa hanya ba ku san juna ba.
Ai ko na gan shi ma zan gane shi.
To alhamdulillah.
Na gode.
Dama shi ne kawai. Nan zan je so daga ganin na dawo. Dama so nake ne kawai ke gan shi ne. Kada yake manta da sunan Hudu.
To a gaida mutan gida, a gaida yawa, a gaida mutan gida.
To za su.
Ku je mana.
Eh, a ai mun ƙara gaisa.
Eh, na sani dai.
Eh.
Amma fa yayi abin da mamaki. A ce dudu auren nan bai fi shekara ɗaya ba amma sun fara samun saɓani a tsakaninsu.
Wato ni kuwa abin da nake gani ba laifin Asama'u ba ne, domin ba halinta ba ne. Amma an ce ciwon ƴa mace ta ƴa mace. Shin me zai hana ya tura Hajiya su je su binciko yadda abin yake, in ya so daga baya sai mu san abin da za mu yi.
Kuma fa haka ne, dan ni ma na yi tunanin haka.
Ashe ci mutum zaka mun kenan ka je ka nemi yarinyar da nake so in aura, ta iya da ta auri kowa sai ni. Ashe kai ta sai a taro a nan yawa ne. Eh, ni na ga cewa mutunci, to wallahi sai da gaban sa kare kare na gaya ma. Kai Ahmad ya ishe ka. Sha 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 dole waki. Ta isa mata asiri ne ita? Wallahi ba ta isa in yi mata asiri ba, ina cikin garin nan. Duk yan matan da suke gari. A ni za gaya maka? An gaya maka. Zama. Haba, wace ce ita a garin nan? Ni ina da kaina san kaina ba za ta kawai. To wallahi ba zan barka ba ma.
Saboda shi duk mai haƙuri za ga cewa shi ne zai ci ribar duk wani abu na rayuwa. Ka gane? Don haka ina ganin ka yi haƙuri ka
Wallahi na san abin da mamaki. Wallahi na san da na ɗauko hoto. Na kai wa Alhaji yarinyar da nake son aura Sadiya. Alhaji ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, kawai canjin ra'ayi. Wai a san wa ke son ya aura wai dan a raya gidansu kuma ita ba so take ba.
To amma me yasa yanzu ba za ka samu oga ka ce masa za ka ƙara aure?
In Allah ya so ina ganin
A jarraba.
ko jarrabawa za su ya sa sa.
A jarraba. Ina ganin zai
Eh to, ba na ki ba, amma waccan ma zaman naku bai daɗi ba, ballantana kuma wancan yau ka ƙara mata kishiya, ya kake ganin zaman zai kasance kenan? To amma zan je in samu yaya idan da muka tattauna da shi zan zo in samu a waya.
Yau abin da ya kawo da ke.
Ka gane? Saboda haka ni abin da nake so bikin nan akwai abubuwa. Ka san ni ba bacci na tafiya na gani na komai bikin da nake yi. To akwai wasu kaya da na ɗinka mana wani combination ne kai in ka gan shi. Na samu mana wata hula wani irin wata za a ganta wani kira wani tumatasa ta mata. Ka gane?
Ina ta ma bayanin aure na biki da wasu abubuwa ka tsaya ka yi shiru. Wai menene?
Wato akwai magana da nake so na gaya ma tuntuni take damuna.
Eh?
Game da yarinyar da za ka aura ne.
Me faru da ita?
Ko da yake ma kawai a barta ka ja bakin mutanen gari, ka ja bakin mutanen gari.
Za ka ji ga abu na wannan ciki na abokina sai kuma ka ce in bari ma za a yi.
To amma kai mun alƙawari idan har na gaya ma ko kuma kan na gaya ma, idan na faɗa ma kan ka ɗau wani mataki a kai, sai ka je an samu malamai sun mana istihara.
Ba a gani in so sai a ɗau matakin da ya
A dai wannan tsawon istihara.
Abun fa babba ne, a bar shi ma kawai.
To a da Allah ne.
Wannan yarinyar da kake so ka aura, sau uku, sau uku ana sa mata rana da ita. Kai ne na huɗu. Ana sa mata rana.
Tana aure?
Amma aure ne ai da sauƙi. Duk wanda aka sa rana da ita an kusa yin bikin, wani ɗayan ma ya rage saura kwana ɗaya ɗaura auren ya mutu. Kai ne na huɗu.
Eh? So uku?
Sau uku, kai ne na huɗu. Gaskiya shi ne abin yake ta damuna. Kaga kai ɗan uwana ne, abokina, amini na. Shi ne kawai yanzu mun rasa ta.
Wannan magana da kake faɗa da gaske ne fa?
Abu ne mai kyau.
Ni fa gaskiya ban yarda da wancan ba.
Isa na ce ma ni ma a yi istihara. Ka samu malami ya maka istihara.
Kawai magana ta kawai. Ni faɗin malami.
Wannan malam shi ne dai abin da ke tafi da mu.
Haka ina ji bayani.
Ok.
Auren nan ba zai yi ba.
Malam, wallahi mun shaƙu ne da kai yarinyar nan, wallahi mun daɗe.
Gaskiya yana son ta.
Eh, na ga soyayyar ma ga kuma rashin yiwuwar auren nan. Saboda haka ka haƙura da auren nan.
Yanzu ba yadda za a yi, malam?
Malam, duk da yadda za a yi, wallahi mun shaƙu ne Allah.
Eh, dabarar da za a yi guda ɗaya ce. Sai dai a kira aljanin da yake jikinta.
Aljani fa kace?
To malam, na ce wai da aljanin.
Kai da za ka iya ganin aljani?
A'a, ai ba haka ba ne. Na ce wai da ko da jikin abokina ne a ɗan da aljanin ko na ɗan sati 2 ne zuwa wata 2, in dai an ɗaura auren in ya so sai a abin nan ko?
Eh, eh, a a a.
Wai ba wai daɗewa zai ba.
Haba, ni kuma zan auri macen ta mutu?
To, ku saurara.
Wallahi ban yadda ba.
Kar dai baka yi ta da nisa.
Ya ɗan samu muhalli.
Kai ya zauna a cikin ka to mai.
In da ita ne ai ba zai haɗu ba.
To an ma da wata.
To, ku saurara.
To malam, yawwa.
Ku rufe idanu.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waɗannan su ne mutanen da suke so su auri yarinyar da take jikinta.
To malam, shi kadai ne, wallahi ba ni ba ne shi ke so shi.
Saboda haka muna so ka fita daga jikinta domin ɗan uwan bil adam ya aure ta.
Shi ne dai malam, gama shi kadai ne.
Ka saki jiki, ka fita daga jikinta.
A'a malam, wallahi shi kadai ne.
Eh?
Shi kenan, na yafe, na yafe.
Je ka abinka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kun ji abin da yake faruwa.
Malam, mun ji.
Saboda haka
Ya ji dai.
Eh.
Ka
auren nan saboda haka ku tashi ku tafi. Haka ne haka wani ke da kuɗin siya?
Wai ina yake?
Kaga shege inda yayi, ban taɓa sanin yana da gudu ba sai yau. Kaga ɗaya wata kalmar sa dama ci bashi ne ma na ci ƙyar in gaba zan zo in ɗauki takalmi. Allah ya saka da.
To ai shi kenan. Sai muna to kai dan mun fa. A'a, na fa san ka.
Ni da kai ai together.
To, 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 amma kuma bai gane ba ko mun haɗu ko.
Ai haka muke.
Tafi da shi ko.
Wato wani ɗan abu ne na zo, ba ki gani da jaka ba? Na zo ne mu ɗan yi sallama.
Ban gane ba.
Saboda yadda wato aka iyayena suka ce wai in zo zan tafi ƙauye, kuma su kawai tafi kawai har su ba su san ma lokacin da zan dawo. Na yi su bani suka ƙi. To kin san iyaye. To kuma na ga gaskiya da muke kamata in zo in miki bayani. Saboda kar ki ce za ki zauna kina ta jira na kuma abu ya zo bai abin nan ba. So Allah ya sa dai kin ɗan samu miji dai, to ki ɗan yi aure dai haka dai.
Ban gane ba.
Eh, ina nufin da wani in ya zo gifta ake so ɗin.
Tsaya.
Kai ni za ka yi rashin mutunci?
Kin san ni asali na.
Kai yalla ni ka rufe min baki, duk sai da ka sa na kori samari na sa na za ka zo ka ce min wai in na samu miji in yi aure, wai in yi menene, wai menene, za ka koma garin ku ba za ka dawo ba. Ni za ka zo ka gaya ma wannan magana daga ƙarshe tun shi. Kai ka isa, ni za ka maida mahaukaciya eh? Ashe kai dama mai yaudari ne. Ni za ka maida haka? Ni za ka maida sakarai? Ni za ka maida ƴan iska? Za ka maida ni ƴan iska? Wato duk ka sa na kori samari na, na kori kowa, wato yanzu kai za ka zo ka yaudare ni ko? To Allah ya isa.
Kinga kakanmu ne ya ce in kori shanu zuwa Kamaru, kuma kin ga in na bi su yaushe zan dawo? Kila kafin dawo ma samari biyun yanzu akan za mu bari.
Au, ya za ki so ki haɗa kai da gwiwa? Ke kamar ba musulma ba za ki tawakkali ba? Haba, haba, ai ajin ki ya wuce wannan. Akan ɗaya namiji ki tsaya kina kuka? Ni da man tun da na ga yana rawa kai yaron nan, na ga yana rawa kai. Yana ce miki na san ba auren ki zai ba. Gashi nan yanzu ya tafi ya baki, ke ko duniyar nan a lokacin kike. To gashi yana miki halin su na maza. Me aka namiji ka ga namiji kuka? Da kyanki da ajinki da farinki. Haba haba yarinya, da Allah ki haƙuri. Ki tashi ki je ki wanka ki ci abinci kin ji? Dan Allah ki haƙuri. Da namiji ka tsaya kana mai kuka ne ai sai ka kansa. A hakurin da na baki shi ne ki ci gaba da yi? Ina baki hakurin a kai? Ki manta da komai. Ki manta da komai. Ki je ki wanka, ki ci abinci. Ni ɗin nan da ina budurwa, gani ma baka mummuna, ya illazi ya kuka idan ga mini. Kuka idan ga yi mini. Namiji kuka yake mini, balle da nake. Da ya rasa ni ya kuma kuka idan ga yi. Ai namiji ake so yau mace kuka ba mace tsaya tana namiji kuka ba. Wannan zamani tun da shi wallahi. Tun da wannan zamani. Da ajinki da komai kine wa namiji kuka. Da kyanki da farinki. Yaushe? Ca.
Rashin mutunci har ya ga rashin mutunci za a ce ni da kalami, ni da kalami ne yake auren ki. Ki dube ki ba da Allah, duba ki a yanar ɗauko ki, kin goge, kin ci tufa, kin sha lemon gwangwani, kin yi kilin, za ki rena mutane hankali. Ni za ki ga wannan.
Ka san ko yanzu na fito dole in
Ke halin
Ban waya za fita.
An yi aljanna.
Dan Allah, dan Allah.
Ai kawai lokacin da ta ne ya zan fita wallahi. Allah in lokacin da ta ne zan fita.
Wai da Allah na san in tambaye ka. Wai shin yaushe za ka yi aure? Ba ka jin kunya ne har ƙaninka ya yi aure kai ba ka aure ba?
Gaskiya ba na son
To, shikenan. Ita dai soyayya ba ta tsufa. Haka ne.
A to, haka nake son ki ce. Kusan cewar mu ma kamar yau ne, ki bari na ga ƙarshen biro da takarda.
Sai ka ga ƙarshen biro da takarda.
Madalla, kin ga sai ki samu kyakkyawan fahimta. Ai gwanda in kula da ke sosai, gwanda in gama karatu. Yanzu idan ina auren ki kuma ina karatu, yaushe za ki kula da ni?
Allah ya tabbatar da abin da ya faɗa.
Wai a ce wai ni Ahmad zai zo ya ce wa mutunci a garin nan? Wai ni zai ce wa mutunci?
Wannan abin fa sai da na gaya mai fa nace ga fa illan wannan abu. Sai zai iya juyewa ya da reshe juye da mujiya. Na gaya muku zuciya ba ta da kashi. Kuka ce kuka yi sai na je na sami yarinyar to ga yanzu ga abin da ya faru.
To amma kai ma ba haka aka yi da kai ba. Ai inda aka yi da kai da ni da kai da shi aka ce a je a jarraba yarinyarsa don a ga irin su ke mai ni ma inda na tura shi mu kuma za ka jarraba kai ka je kamar ni haka aka yi da kai.
Shikenan tunda ka yi magana ceto rayuwarsa maganin gaskiya a mishi yadda muka warka je da
Shi kenan daman kawai amma ka ci bure kamar da gaske.
A to ya zan yi?
Eh, kamar ko da gaske.
Abun fa da ya ce a yi mata ne shi ma aka yi masa.
Amma ka burge ni wallahi na ji daɗi. To amma za a zauna a yi magana da wuri ta mutu. Da wuri ma kuwa.
Ke Okay.
Na gode.
Ya za a yi a ce shi ya ƙi aure ki sannan abokin shi ya zago ya ce yana so ya aure ki? Kuma abin mamaki da na ce idan dai har da gaske yake yi wai a fito zai aure ni, ba zan tsaya in ɓata lokaci na kamar yadda na ɓata wurin abokin shi ba, bai aure ni ba. Wai eh ya yadda kada in ɓata lokacin shi zai aure ni a wannan watan zai turo zai zo gidan mu. Na ce mishi to ni kuma sai na ƙure ramin ƙarya, sai na kawo shi har cikin gidan nan don ba zan tsaya in ɓata lokaci na a kansa ba. Ko komai fa aka ja hankali sai ki kalla komai kuma ba su gane abin da ya faru. Ki bi a hankali kawai.
Gaskiya ne. Addu'an da za mu yi shi ne Allah dai ya sa shi ne. Kin san dama an ce mutum mutum kabarin shi. Allah ne can da ya dama shi ne mijinki, abokin nashi shi ne mijinki. Amma yanzu addu'an da za mu yi shi ne Allah ya ba mu mazaje na gari ko? Amma kuma kin ba ta sani? Ai ko ba ta sani ba. Amma abin da za a yi idan ta dawo za a je a ganta saboda ya kamata a ce ta san halin da ake ciki a gidan.
Eh, farin nan? Eh.
To ya gudu.
Ya gudu?
Ya gudu. Wai ya zo ya same ni wai yana son ya buɗe makarantar wajen iyayensa sun ce wai ya tafi ƙasar waje, wai saboda haka in na samu miji zan iya yin aure. Ƙarshen magana ma dai yanzu yana ƙasar waje ya yi aure, ya auri wata.
Dama wato mayaudari ne wannan yaron.
Mayaudari ne mana.
Ya bar ƙasar gaba ɗaya?
Eh.
Har kina jin ma ya yi aure daga tafiyar? Dama ya gama shirye-shiryensa kawai zai wani auren.
Kamar ya yi aure. Amma da yake Allah ba a zalimin bawansa ba ne ba. Akwai wani abokinsa Hudu da suka taɓa zuwa hira gurina.
To,
Sai Hudun ya dawo ya ce yana so ma zai aure ni.
to kin min daidai. Yanzu Hudun shi ce na son ki.
Kuma na nuna mishi ni ba ɓata lokacin da za a yi ba saboda kada abin da ya faru a baya ya zo ya ƙara faruwa. Ba wani zance, ba wani wane ne, in dai har maganar auren yake so da gaske to ya zo gida. Har da su Maryam ma mun yi magana.
Bai san wata ba.
Eh.
Ai dama an ce idan mutum ya maka kankara, kai kuma ka yi mishi na itace, ishi kare yana ƙonawa. Su za mu je shuka da ki sa. Ai baby na Allah sarki Allah iban mun ke. Ai so nake ki aure ki tutso min jikoki.
Allah ya bayyana soke ya raya.
To Allah ya raya mu gaba ɗaya. Yawwa, ni na ji daɗin labarin nan bari in je.
Alakoro min yar budurwa mai murza ido.
Da mushiri wasan kuruciya za mu tuna.
Zan yi gaɗa ranar bikin mu zan watsa dala.
Da gajere da doguwa suna murza ido. Alkoro ɗan saurayin da zai bani sila.
Ga shiri wasan ƙuruciya za mu tuna.
Zan yi kuka in an kace da ni 'yar shagwaba.
Da gajere da doguwa suna murza ido. Daga haihuwa ta umma tana kallona, sai ta ce na yi gado na kyau kamar babana. Yau ana murna da irin halin girmana, mai iya mai Ta zamo haɗin aure na, ko da yaushe in aka yo kiran sunana, zane miƙo hannu koyin sunar manzona. Na yi murna da na gano masoyan duniya, a kullum da na gano su zan buɗe ido.
Alkoro ɗan saurayin da zai bani sila.
Yaushe wasan ƙuruciya za mu tuna.
Zan yi kuka in an kace da ni yar shagwaba.
Da gajere da doguwa suna murza ido.
In na samu miji har aka yi ɗaurin aure na, zana zo gun umma na yau miki ban kwana. A daren farko in aka yi bikin aure na, za mu yo sallah don girmama wannan rana. Sai na ce ango zo mu je ga ɗakin kwana, har na yau masa tausa muna ta kallon juna. A gidana ni zan yi kwarkwasa in shagala, in yi gaɗa na yau ado ina murza ido.
Alakoro min yar budurwa mai murza ido.
Da mushiri wasan kuruciya za mu tuna.
Zan yi gaɗa ranar bikin mu zan watsa dala.
Da gajere da doguwa suna murza ido.
Rawanin gata aka sami ni ɗan baiwa, a cikin taro ne ko ba ni zagin kowa. An yaba min har aka ba ni kambu na rawa, na yi tatata gashi yau ina takawa. Ni na kan yi ado har na yau shigar Larabawa, masanin farko Allah da ɗamin nutsuwa. Yan uwana na yau su alku amsan tambaya, yan mata ku dinga hattarar ba da bado.
Alkoro ɗan saurayin da zai bani sila.
Damshi wasan ƙuruciya za mu tuna.
Zan yi kuka in an kace da ni yar shagwaba.
Da gajere da doguwa suna
Inuwar bishiya ai ana zuwa don sanyi, wanga zamani ba a yin cinikin bayi. Karɓi koko na zo ka bar ruwa mai sanyi, ɗan uwana ina ta jinjina sai kayi. Rikici na gida ɗan dole ya ce sai yayi, sai na ce a'a za mu yi faɗa in yayi. Yau gona zan zaga ina ba da iri, ba da baya zan kar samari simin korido.
Alakoro min yar budurwa mai murza ido.
Da mushiri wasan kuruciya za mu tuna.
Zan yi gaɗa ranar bikin mu zan watsa dala.
Da gajere da doguwa suna murza ido. Alkoro ɗan saurayin da zai bani sila.
Damshi wasan ƙuruciya za mu tuna.
Zan yi kuka in an kace da ni yar shagwaba.
Da gajere da doguwa suna murza ido.
Da gajere da doguwa suna murza ido.
Da gajere da doguwa suna murza ido.
Da gajere da doguwa suna murza ido. Da gajere da doguwa suna murza ido.
Ba gajiya. To, ni wannan gida da ka gani, saboda wasu 'yan dokoki nake so in kafa maka sharaɗa a kai. Kaga duk mutumin da ya gana ka ya ce ina so, mai ƙaunar ka ne.
Gaskiya ne.
Kaga 'yata kuma Allah da babu wani abu. Ni wani abu nake tsoro, akwai wanda ya fito da yake santa. Rimi rimi kamar gaske. Abin sai ya zo ya ruguje. To kada kai ma ta faru da irin haka. Yan sharaɗin ba wasu abu ne, shine dan Allah ba za ka wulaƙanta min ya ba idan haka aure ta ko?
Insha Allahu Hajiya, ni ba ma mutum ne da nake da burin in yi mata da yawa haka rakwacin ba, mace ɗaya ta ishe ni.
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Kar ka ce ba za ka yi aure ba. Muna musulmai, musulmi fa kake. Ai ni kawai ni a matsayina na musulma ni dai ina so in sanar maka cewar Allah ma fa da kansa ya ce idan har kun san ba za ku yi adalci ba to kar ku ƙara aure. Amma in ka san za ka yi adalci daga biyu, uku, huɗu duk an yarje maka ka aura. Saboda haka ni ban ƙi ka ƙara aure ba, illa dai kar ka wulaƙanta min ya. Kuma duk abin da ta nema a tabbatar an biya mata bukatunta. To shine biyan buƙata ta dama.
Allah ya mana jagora.
To amin.
Ya Allah, Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah kuma isa a yi bikin nan muna raye.
Insha Allah.
A yi tare da mu.
In Allah ya
To Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya maka albarka. Yawwa, to ka gaida gida. Yawwa.
Gaida mu.
Ni za ka wa kishiya? Ashe baka da mutunci, ashe kai dan akuya ne ban sani ba. Dube ni, dube ni, dube ni dan Allah, zai ina ne ban maka ba da za ka ce za ka je ka yi aure, ni za ka je ka yi aure? To wallahi sai na rufe da ɗaki da za ka sa.
Sai an yi din, wallahi sai an yi. Akan ki aka ba da kishi. Sai an yi, wallahi sai an yi. Shi ke na yi ma'ana abubuwa. Wanda za ki ko.
Dan Allah me amfani da matsala? Wani abu ne maka ai sai ka gaya ma, amma ka zo ka zauna ka dinga ɓata rai, haka ake rayuwa? Kai kuma shi kenan ai ka
Ke da
Ba yadda ta suke wani sai dai mara kyau. Duk wani ladabin kura ba za ki yi min akan kudirin da kika kawo ƙara aure. Kamar na yi.
Zancen banza, zancen yaushe ne kawai shi kenan.
Wallahi sai na maka abin da an ce ga wani man da ba za ka yi.
Maryam, wato abin da yake faruwa shi gaskiya ya kamata a ce wannan labarin ya tafi. Gaskiya ya kamata a ce wannan tatsuniyar da muke ta zo ƙarshe ana ta abin da nake wa Ahmad gaskiya na lura ya fara yawa, Ahmad yana jin ciwo. Ina gudun kuma kada wani abu ya same shi. Saboda haka mun yi magana jiya, Sani ya zo ya same ni, mun gama magana da shi akan yau za mu zo mu warware duk wata matsala da take faruwa tsakanin ni da shi. Tunda kowa ya riga ya rama ma ɗan uwansa, abin ya riga ya yawa. Yasa na ce bara in zo in same ki domin in ji ta bakin ki.
Ba komai, tun da ka faɗi haka sai ka je ka taho tare. In so ma warware duk wani matsala. Ka gani ma na rama kamar yadda ya min ni ma na yi mishi. Ka ga one one ko?
Kuma ke tafi tare da ni.
Eh.
Saboda haka zan je in same su, za mu dawo in Allah ya yarda.
One one. Ok, to shikenan, ina jiran ka. Na gode.
Ni abin da yake bani. Wai yanzu ka duba kamar yadda muke da Adamu. Eh? Cin amanan da zai mun kenan. Wato abin ya daga min hankali a rayuwata. Duba ma dariya suke mun fa.
Ka ga abin da yake
Wannan ban Allah ya zo na je na same shi. Abin da na gaya mai da abubuwan da ke faruwa. Abin da ya gaya min, abin da kai ne aka yi maka. Kamar yadda ka tura shi je jarraba yarinya, ita kuma yarinya ya neme shi don a jarraba ka. Aka jarraba ka kuma ka hau.
A wasu billahi. Ai, abin zai na ji kunya wallahi.
A wani abu ne wanda zai za a ce ni kai na da ai na ji zafin. Amma da ya gaya maka sai ne ɗan ɗora baya.
Da Allah ya ka yi haƙuri. A lokacin da ka tura ni wurin Maryam, sai na lura cewa ran Maryam ya ɓaci da na gaya mata cewa kai ka turo ni domin magana da ita. Sai na ga cewa ko da a ce muna tare da ku, to ko da a ce kun yi aure fa ni fa na zama mai baƙin jini a wurin ta.
Dalilin da yasa kenan ta ce min ga abin da take so, ni ma na amince akan eh ai maka haka. Saboda dama an ce duk abin da ka shuka shi za ka girba. To amma yanzu tunda komai ya warware, kun gane wa junanku cewa kuna son juna. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya bar ku tare. Saboda haka mu bari mu dan bar ku saboda mu samu tattara.
Shigo min gida da police lafiya ne?
Kin san wannan?
Ka san ni ne kai?
To ƙara ki.
Ka rana ne.
Mun je can kya ga.
Na taɓa ganin ka ko ne?
Gaddama za ki ne? Waya.
Mu je mana.
To, za ki ko za ki bane?
Miya ta iya zama abin sha'awa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Don fatar ta ya zama fresh.
Ta ya za a
Gaskiya ka iya rufe
Ta ya za a yi? Kin san ita rayuwa 'yar haƙuri ce.
Gaskiya ne.
Kuma komai idan aka fawwala Ubangiji, insha Allah za a yi.
Gaskiya ne. An kawo dai abu.
Godiyar Allah ce ba komai ba. Wallahi, kin ga ta kamar tana shan disko.
Goma da waye?
Ashe baka da mutunci? Wato kai abin ma da zaka nuna min ma, matan ma da zan aura shine zaka, wato kai munafurci zaka shirya mun? Saboda tsabin munafurci ka zo ka gaya min cewa matar da zan aura, duk mutumin da an sa mata rana da mutum uku, kowa da an sa rana sai ya mutu. Wato kuka haɗa baki da malam kuka yi istihara na ƙarya, ko ba haka ba?
Kaga da Allah.
Wato kai ma ka mutu kenan.
Da raina.
Da ranka, sa nake a lahira muka haɗu. Ke, ke, tashi mutum.
Kaga Ina, ina?
Tashi mutum.
Kai malam. Ba za ka zo gidana ka mun rashin mutunci.
Ni ai sai na tafi da matata.
Matarka?
Ai sai na tafi da matata.
Nawa ka biya
Ke rufe min baki da Allah. Wani ciki ma kika yi?
Kwarai kuwa.
Wallahi tallahi masifa haka. Wallahi ba dai a nan ba. Sannu.
Maryam.
Yawwa Umma. Wanda da Allah ya kawo ki. Kin ga inda hankali na yake tashi a gidan nan tun ɗazu na dawo har na shiga na yi wanka, magana yana ci na, ina so in gaya miki sai yanzu kika dawo Umma. Kin san abin da na je na gani? Kin ga wannan bawan Allah da ya auri yayata? Kin san Hudu ƙaryarayin da ya riƙa zuwa yana yi a gidan nan, ashe dama duk zancen banza yake saboda ya samu ya auri Farida ne ya ajiye ta a gidan shi. Ai an yanka ta ta. Dama ƙarya ya je ya riƙa yi wa Wasani, ya ce ai Farida tana da aljanu, kar ya aure ta, idan ya aure ta sai ta sintiri da ita. Yau a je gidan wancan boka, gobe a je gidan wancan malami. Shi kuma jin haka ya ce bari ya haƙura, ashe dama shi kuma shi kawai ya ga ya aure ta. Ne suna can gaya miki hankali ya tashi, banda dan ba abin da ake a gidan nan da ƙyar aka raba.
Dama ashe munafiki ne Hudu?
Wallahi Umma, kike ce wasa, wallahi da gaske nake.
Shine izo gidana rimi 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 rimi, sannan Allah sannan annabi. Ya dama ashe dan ya je ya mata sharri ne ya aure ta.
Kin ga inda ya da gidan nan jikina kakkarwa yake, na ɗauka ma kina gida, ashe ba ki.
To zan nuna masa cewa kowa yi min kankara sai ne masa itace. Na fi ƙarfinsa, ba shi ba, duk wani wanda yake jin ya isa abunsa to na fi ƙarfinsa. Zan je zan shari'a da Hudu tun da yawa 'yata shari'a tana da aljanu. Abin da zai ɗora mana kenan, sakamakon da zai min kenan, na ba shi auren 'yata, abin da zai mana kenan. Ishiru da bakinki, bar shi kawai, banni da shi. Yadda kika ganni haka, haka zan je zan same shi.
To sai kin zo.
Kai, ina 'yata? Ina 'yata take? Tashi da Allah, ni ba dubu nake so ba. Tashi, ba dubu nake so ba. Ina 'yata take? Ta je asibiti awon ciki. Ta je asibiti awon ciki. Ba shakka cikin sai na barar da shi.
Saboda ciki da kai bala'i ne. Ka ɗora 'yata sharri. Sannan Allah sannan annabi. Ka zo gidan nan. Na baka 'yan nan, na kawo maka ita gidan nan cikin mutunci. Ashe da ma sakamakon ka ce tana da aljanu ne a kako. Kana yama ɗiɗi da ita rufin baki ko in ware ka.
Me kawo ni mene miki hajiya?
Oh, baka san da maganar ba, ba kai ka faɗa ba ko? To shikenan. To Maryam Aminu ya ce ciki gaya min. Sace ma ƙarya ne? Ashe da ma ka zo ka wulaƙanta min ya? Kai mata sauta ga wawa. Ko? Kai ka aure ta buƙatar ka ta biya. To a sake ta in kai dan halal ne ka saki yata. Kuma tana da daga asibiti ka gaya mata ta koma gida ta same ni. Dan ba kai kaɗai ne da namiji a duniya ba. Ina son sanar maka cewar billahi lazi tun da kai wa yata sharri sai na yi shari'a da kai. Zan shari'a da kai, zan shari'a da duk wani naka ma. Oh, ka tashi yanzu ko? To, ka gaya mini ina ƴar take ka tura min ita gida, ba na son auren naku. Baka faɗa ba da kuka faɗa ka kin gama wani kwala-kwala? Ba zama na zo yi ba, ɓata lokaci na zo yi ba.
Ai ni ban san magana ba.
To abin da za ka gaya kenan, to Maryam ce ta gaya mini. Ƙawarta Maryam za ta yi ma sharri ne? Ka saurari kiran alƙali. Ka saurari kira. Kai wa ƴata sharri tana da aljanu ko? To ai sharri kai baka iya sharri ba. Ka ce ƴata na da aljanu?
Ni ban faɗa ba.
To ƙanin uban ka tsingi ma ya yi sharrin bai kwana lafiya ba. Na gama da shi.
Ni ba abin da ya ɗan da tsiki haɗuwar bakin bata ne muka rabu a faɗa huɗu.
To ina dai sanar maka cewa dukkaninku na fi ƙarfinku, saboda haka ka kiyaye. Ka kiyaye, ka tura min yata gidan tana daga asibiti. Ina gaya maka.